80. 80. Aha. 80 ko? To. Ina? قوله رحمه الله تعالى: فإنه الصراط المستقيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 20 da na? 20 daidai. A yau muna 20 ga watan Muharram, wata na ɗaya daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, sharhin Muhammad bin Salih al-Usaimin. Muna magana akan hanya wadda an miƙaƙƙiya, wadda Ahlus Sunna wal Jama'a suke akanta. To shine malam ya ce, qauluhu rahimahullahu ta'ala, fa innahu siratul mustaqim. Wato ce wadda malam mai littafi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi, in ji shi Muhammad bin Salih al-Usaimin, yake cewa abin da an ma'anar shi da ya ce fa innahu siratul mustaqim. Me malam yake nuhi da wannan magana, fa innahu siratul mustaqim? Malam ya ce fa innahu ad-damiru ya'udu ala ma ja'a bihi ar-rusul. Don ya ce Ahlus Sunna ba su karkata daga abin da manzanni sun ka zo da shi. Ahlus Sunna ba su karkacewa daga abin da manzanni suka zo da shi. Fala udula li ahli sunna wal jama'a amma ja'a bihi al-mursalun. Babu karkata ga Ahlus Sunna wal jama'a daga barin abin da manzannin Allah suka zo da shi. To da ya ce haka nan, sai ya ce fa innahu siratul mustaqim. To wannan damiri me yake komawa? Shine mala ya ce ad-damiru ya'udu ala ma ja'at bihi ar-rusul. Wannan damirin yana koma ma abin da manzanni suka zo da shi. Fa innahu ay ma ja'a bihi ar-mursalun.
Abinda manzannin nan suka zo da shi wanda ahlus sunna ba su karkace mishi, to as-siratul mustaqim shine hanya mai kake. Don haka damirin yana koma ma ma ja'a bihi rusul. Wa yumkinu, mala ya ce amma kuma yana yiwa an yaquda ala tariqi ahli sunna wal jama'a, yana yiwa magana ta koma, wannan damirin ya koma ma hanya ahli sunna wal jama'a, saboda bayan mala ya ce as-siratul mustaqim wala udula li ahli sunna wal jama'a amma jaa bihi al-mursalun fa innahu as-siratul mustaqim. Kenan me yake nufi fa innahu? Ai as-siratul mustaqim shi yake nufi, hanya ahlus sunna miƙaƙƙiya. Yana yiwa ya kasance, wato ya kasance yana mai koma ma hanya ahlus sunna wal jama'a. Mina na hanya ahlus sunna wal jama'a wa huwa al-ittiba'u, biya. Ita hanya ahlus sunna wal jama'a al-ittiba, biya, wa adamul uduli, da rashin karkacewa, anhu, daga wannan hanya wanda yake miƙaƙe. Fama ja'a bihi rusulu wa ma dhahaba ilaihi ahlus sunna wal jama'a huwa siratul mustaqim. Don haka gaba ɗaya sai a ce abin da manzanni sun ka zo da shi da abin da ahlus sunna wal jama'a suke a kai huwa siratul mustaqim. Don haka damirin yana iya koma ma wato ma ja'a bihil mursalun, yana iya koma ma siratul ladina an'ama Allahu alaihim, hanya waɗanda Allah ya manema, su ne ahlus sunna wanda suke akai, ba su karkacewa daga mi? Daga hanya miƙaƙiya. Menene hanya miƙaƙe? Huwa siratul mustaqim, shi a hanya ahlus sunna, kuma shine abin da manzanni suka zo da shi. An fahimta ko? Fa innahu as-siratul mustaqim, shine hanya miƙaƙe. Mina na a hanya miƙaƙe? Abinda ahlus sunna wal jama'a suke akai wanda ba su karkacewa daga gare shi, shine mi? Shine abin da manzanni sun ka zo da shi. Don haka damirin kenan yana iya koma ma kowane, yana iya koma ma abin da manzannin Allah suka zo da shi, yana iya koma ma abin da ahlus sunna suke akai wanda ba su karkacewa daga gare shi, wanda yake duk guda ne. To shine malam ya ce siratu ala wazni fi'al. Siratu ya zo bisa ga ma'aunin fi'al, sirat bi ma'ana masrut, wato da ma'ana abin hanyantawa. As-siratu bi ma'ana masrut, hanya, amma menene ma'ana? Abin hanyantawa, abin hanyantawa. Masrut kaga bi ma'ana ismul maf'ul, fi'alu bi ma'ana maf'ul. Wannan akwai ire-iren su a au, misal firash bi ma'ana mafrush. In an ce firashu kaga shimfiɗa, amma me ma'ana shi? Mafrush, abin da an ka shimfiɗa. Idan aka shimfiɗa tabarma, kaga wannan tabarman mafrush ne, kuma ana iya ce mishi firash. Firash shimfiɗa bi ma'ana mafrush, kaga an zo da kaman masdar bi ma'ana ismul maf'ul. An gane ko? Firash kama a ce shimfiɗawa, amma me ake nuhi da shi? Al mafrush, abin shimfiɗawa. To haka ne sirat, hanya, ma'ana masrut, abin hanyantawa. Wa girasu bi ma'ana magrus. Sannan akwai giras, kaga giras me yake cewa da shego? Garasa ya garisu giras, wa girasuha bi ma'ana magrus, abin da an ka dasa. Kaga ba da shan ba, abin da aka dasa. Saboda haka idan aka ce asira, wato ma'anar shi masrut, hanya wadda an ka hanyanta, ma'ana abin hanyantawa. Fa huwa bi ma'ana ismul maf'ul, yana da ma'ana ismul maf'ul. Wasiratu inna ma yuqalu lit-tariq al-wasi. To wai menene ma'anar siratu?
Wato ana cewa siratu, wato da ma'ana hanya mai faɗi. Kenan matsatsa hanya ba a ce mata as-sirat, sai dai hanya mai faɗi, titi babba, shi aka ce masurat. Al-mustaqim, sannan kuma ya zan miƙaƙƙe. Kenan hanyar da adda kwana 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 kwana, kaga ba a ce mishi as-sirat. Ma'khuzun min zardi, saboda daga mi an ka riko shi? Daga zar na hurcewar loma cikin makoshi. Zar, haɗewa. Kaga loma ba ta tsaya ga makoshi ai ko hurcewa ta kai, don babu abin da ke tare da. Hanya ce miƙaƙƙiya, makoshi hanya ce miƙaƙƙiya. Wa huwa bal'ul luqma bi sur'a. Me aka ce mazardu? Wa huwa bal'ul luqma bi sur'a, haɗe loma da sauri. To da gare shi ne ake cewa as-siratu. Li'anna at-tariqa idza kana wasi'an la yakunu fihi dhiqun. Idan hanya yana da faɗi, to ba a samun matso matso, ba a samun macewa gare shi. In dai hanya mai faɗi ne, titi mai faɗi, to ba a samun macewa gare shi. Kuma shine aka ce ma as-sirat, saboda kasancewar shi miƙaƙƙe, kuma saboda kasancewar shi mai faɗi, bai da ƙunci. Ya ta'assaru nasu fihi, wanda mutane ka yin tuɓa-tuɓai a ciki ne. Ba hanya ne wanda ya mace mutane suna iya tuntuɓe cikin shi ba, saboda zama ne miƙaƙƙe kuma mai faɗi. Fasiratu ya ƙuluna fi ta'arifihi, malamai suna cewa game da ta'arifin as-siratu, mi at-ta'arifin siratu, haƙiƙanin ma'anar sirat? Yace kullu tariqin wasi'in laysa fihi su'udun wala nuzulun wala iwijajun. Wannan shine ta'arifi na hanya wanda aka ce ma as-siratu. Wato kullu tariqin, kowane irin hanya, wasi'in, wanda yake mai faɗi, kullu tariqin wasi'in laysa fihi su'udun, wanda babu hawa a ciki ne, babu yin sama a yi tsalle can sama, bai da hawa. Sannan wala nuzul, kuma bai da gangare. Wato hanya miƙaƙƙe sal, ba gangare ba tudu, wala iya wajaje, kuma babu karkatawa yinan dama yan hagu. To shi a ta'arifin da malamai suka mai as-siratu. To Ahlus sunna wal jama'a ba su da karkacewa daga as-siratul mustaqim, hanya wanda an miƙaƙe, ba su da karkacewa daga gare shi. Mina na as-siratul mustaqim ɗin nan shine ma jaa bihi rusulu, abin da manzanni suka zo da shi. Ita ɗaya hanya miƙaƙƙiya. Duk abin da ba manzanni Allah suka zo da shi ba, to ba hanya ce miƙaƙƙiya ba, ba a ce mai as-sirat, ba hanya ce ta ƙwarai ba. Don haka su Ahlus sunna ba su tahiya ga kowace hanya, ba su bai kowace hanya sai as-siratul mustaqim, ba su karkacewa daga gare shi, hanyar nan da manzannin Allah suka zo da shi. Idan at-tariqu alladhi ja'at bihi ar-rusulu huwa as-siratul mustaqim alladhi laysa fihi iwajun wala amtun. Kenan mala ya ce kenan bisa ga haka sai mu ce a ɗariƙon ladhi ja'a bihi rusulu, kenan hanyar da manzanni suka zo da shi, huwa siratul mustaqim, shine hanya wanda yake miƙaƙe, shine a hanya miƙaƙe, hanyar da manzanni suka zo da shi. Allazi laysa fihi awajun, wanda babu karkata gare shi, wala amtun, babu tudu, babu tudu, babu tudu, babu karkata. Kaga babu hawa da gangara, sannan babu karkatawa ya dama ya hago, miƙaƙƙe sal, kuma bai ɗaya, ba tudu da gangara. To haka hanyar manzannin Allah take. Su ko Ahlus sunna wal jama'a to akan ta suka tafiya. Dariqun mustaqimun laysa fihi inhirafun yaminan wala shimala. Hanya miƙaƙƙe wanda Ba ya da karkata dama balle hagu. Sal. Khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama khattan, wa khatta an yaminihi khututan, wa khatta an shimalihi khututan. Annabi ya yi zane miƙaƙƙe, ya koma hagu ga wannan zanen ya yi zane, ya koma dama ga wayo su zanuka, sannan ya ce haza sirati mustaqim, wannan shine hanya ta miƙaƙƙe. Sai karanta wannan aya, miƙaƙƙe hanya. Kun ga kenan hanyar da manzannin Allah suka zo da ita, ita miƙaƙƙe hanya. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ita miƙaƙƙiyar hanya. Wa alaihi fa yakunu al-mustaqim, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Wannan shine hanya ta miƙaƙƙe, to ku bi shi. Wani hanya kenan? Abinda manzannin Allah suka zo da shi, ma ja'a bihi rusul, anna hadha wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan hanya ta ne miƙaƙƙe, ku bi. Wa alaihi, akan wannan, fa yakunu mustaqimu sifatan kashifatan ala tafsirina as-sirat bi annahu at-tariq al-wasi allazi la iwjaja fihi, li'anna hadha huwa al-mustaqim. Mala ya ce to akan wannan kenan fa yakunu al-mustaqim, mustaqim sai ya kasance sifatan, wata sifa ce kashifatan mai kuranyewa, sifa ce wadda take bayyanarwa. Wa anna hadha sirati mustaqima, hanya ta miƙaƙƙe, cewa miƙaƙƙe da na mustaqima, to sifa ce wadda take mai kuranyewa ala tafsiri nasira bi annahu tariqul wasi, bisa ga fassarar da mun kai ma as-siratu cewa hanya ce mai faɗi, allazi la iwajaja fihi, wanda bai da karkata, bai da tudu, bai da rahi, bai da gangara, bai da karkata dama ko hagu. Kenan in an ka ce mustaqiman, sifa ce wadda take kuranye ma'anar shi, li'anna hadha huwa al-mustaqim, don ko wannan shi aka ce ma hanyar mustaqim, wanda bai da tudu, bai da gangara, wanda bai da karkace dama, bai da karkace hagu, shi an mustaqim. Aw yuqalu, koko a ce innaha sifatun muqayyadatun, ko a ce a'a, sifa ce mai dabaibaicewa, li'anna ba'd as-sirat qad yakunu ghayra mustaqimin, saboda ba kowace hanya an miƙaƙƙiya ba. Ana samun as-sirat hanya ce babba, amma kuma ba miƙaƙƙiya ta ba. Ana iya ambatonta as-sirat, amma ba miƙaƙƙiyar hanya ba ce. Don haka ya aka ce as-sirat mustaqim, wato hanya ce wadda take miƙaƙƙiya kenan, ba kowace hanya ba. Sai ya kasance sifatun muqayyadatun, sifa ce mai dabaibacewa, wato kenan sharaɗin hanyar ya kasance wato miƙaƙƙe. Li'anna ba'd as-sirat, saboda wata hanya daga cikin hanyoyi, qad yakunu ghayra mustaqim, yakan kasance ba miƙaƙƙe ba, kama qala ta'ala: fahaduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Kaga siratul jahim, ku aza su, ku gargada su, ku aza su bisa ga hanyar wutar jahim. Hanyar wutar jahim hanya ce mai siratul mustaqim ne? Kun ga ba siratul mustaqim ba. Ashe kenan ba kowane siratu an mustaqim ba. Don haka ce siratullah, siratul mustaqim, hanya wanda an miƙaƙe, to kenan ya fitar da hanyar da ba miƙaƙƙiya ba, irin hanyar kafirai da suke akan ta mai kai su wuta. An gane ko? Hanyar jahannama. To amma ya aka ɗauki waccan fassarar cewa abinda aka ce ma as-siratu shine at-tariqul wasi'u la iwijaja fihi, to kenan mustaqiman iyaka kawai, wato abin da ya kai kawai sifa ce kashifatan ala tafsirin, sifa ce wadda take kuranyewa, kuranyewa ɗaya take bayyana ma'ana ɗaya take, don ba duk hanyar da an miƙaƙƙiya wadda an ka ambata haka nan, to haka take. Fahaduhum ila siratil jahim, aza su bisa ga hanyar jahim. Waqifuhum, sannan ku tsayar da su kame a shiga wuta da su, ku tsayar da su. Innahum mas'ulun, Za a yi musu tambaya, a tsayar da su a yi musu tambaya, tambaye su ga ayyukansu. Kaga hanyar da an ka aza su akan ta, an ambace ta as-siratu kan, amma kaga ba al-mustaqim ba, ba miƙaƙƙen hanya ba. Wa hadha siratu ghairu mustaqim, wa hadha siratu, wannan hanya, ghairu mustaqimin, ba miƙaƙƙen hanya ba ne ba, ba hanya ƙwarai bace. Qawluhu siratul ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Sai ya ce hanyar su wane ne? Hanyar wa? Fa innahu siratul mustaqim, siratul ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin. Hanya miƙaƙƙiya, hanyar waɗannan da Allah ya masu ni'ima. Su wane ne waɗanda Allah ya masu ni'ima? Minan nabiyina, su ne annabawa, su ne annabawa. Minan nabiyyin, wannan min ba tab'idiyya bace, su ne annabawa. Wasu siddiqin, da siddiƙai, wa shuhada, da shahidai, wa salihin, da salihai. Kaga waɗannan nau'o'i guda huɗu su ne waɗanda suke waɗanda siratul mustaqim take hanyar su. Ita su ne waɗanda an'ama Allahu alaihim, su Allah ya ma ni'ima. Waɗanga nau'o'i guda huɗu, sun foyi huɗu: annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Su ne Allah ya wa ni'ima. Waɗanga kowa bai musu ni'ima da Allah ya musu. To ita a hanyar su miƙaƙƙiyar hanya, hanyar da suke akan da ita ce miƙaƙƙiyar hanya. To wannan hanyar ko ita ce hanya ahlus sunna wal jama'a, la ya'diluna anha, wanda ba su karkacewa gare da, ba su barinta ko kaɗan, ba su kauce mata. Ita a hanyar ahlus sunna wal jama'a. Hanyar wa? Hanyar annabawa, hanyar siddiƙai, hanyar shahidai, hanyar salihai. Wannan ita ce hanyar da abin da manzannin Allah suka zo da shi. To ita ce hanya wadda an miƙaƙƙiya, ita hanya ahlus sunna wal jama'a. Da duk kaga mutum ya kauce ma wannan hanya, to bai cikin su, ba hanya ba ya bisa ga as-siratul mustaqim. Duk hanyar ta saba mada siratul ladzina an'ama Allahu alaihim, ai dariquhum, hanyar su. Wa adafahu ilaihim, nan sai Allah ya jingina hanyar zuwa gare su, cewa su adda hanyar. Hanyar wata? Siratul ladzina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya ma ni'ima ce, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, su adda hanyar tasu da misa Allah ya ba su ita, ya jingina musu ita cewa hanyar su je. Ai dariquhum wa adafahu ilaihim li'annahum salikuhu. Abin da yasa Allah ya jingina musu hanyar dan su ne masu bin shi. Ana jingina maka abu ta kasancewa ka kai adda shi ko kuma makamancin haka. Eh? To kaga nan ba wai su sun ka mallaki hanyar ba, a su suke da ita don su a bisa gare ta, su ne masu binta. Saboda haka zai a ce hanyar su. Eh? Hanyar 'yan ƙasa, hanyar mota, hanyar jirgi, hanyar wa. Misa ake cewa hanyar shi? Saboda shi yake bin hanya, hanyar jirgin ƙasa. Kaga ba mai bi sai shi ko? Amma ba shi ya yi hanyar ba yi, kuma ba shi ya mallake ta ba. Amma me yasa ake cewa hanyar jirgi? Saboda shi ka bi a samanta. To nan ma an jingina musu hanyar su annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, an jingina hanyar gare su. Wa adafahu ilaihim li'annahum saliku, dan su ka bin shi. Tunda suka bin shi, kenan hanyar su ne. Kenan duk mai bin hanya ana cewa hanyar shi ce. Eh? Hanyar mutane masu bi ƙasa, hanyar babur, hanyar mashin, hanyar mota, hanyar jirgin sama, hanyar jirgin ƙasa, Tashar jirgi, tashar mota. Saboda mi? Saboda matsayarsu kenan, amma ba su suka yi tashar ba. Fahimul lazina yamshuna fihi, su waɗanga da anka ambata su suke tahiya akan hanyar, suke tahiya akan shi.
Suwa suke tafiya akan wannan as-siratul mustaqim? Su ne annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Hanyar su ne suke bin hanyar. Kama adafahu Allah ila nafsihi, kama yadda Allah ya jingina ma kai ne hanyar a hayanan. Wani lokuta kuna jin sai a ce hanyar Allah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Kaga wa innaka, lalle kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, latahdi, kana luraswa, kana shiryarwa. Wannan shiryarwa, shiryarwa ta nunawa, karantarwa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Allah ya ce kai baka shiryar da wanda haka so. Kaga Allah ya kore shiryarwa daga Annabi, nan kuma Allah ya tabbatar da shiryarwa ga Annabi. Wagga shiryarwa da ya tabbatar ma Annabi ba waccan shiryarwa ce da ya kore ma Annabi ba. Waccan shiryarwar da Allah ya kore ma Annabi ta yin muwafaƙa da daidaitawa, wanda Allah ɗaya da shi. Man yahdihillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirya shi ke shiryawa. Wannan ta Allah ce, yin muwafaƙa da azawa akan daidai, wannan shi aikin Allah. Kowane mai wa'azi da kowa da kowa, hatta da Annabi bai iya sa muwafaƙa ga mutum yayi daidai, ya bi daidai. Lasta alaihim bi musaitir, baka iya tilasta su. Annabi bai iya aza kowa bisa ga hanya ta hanyar tilastawa, ta hanyar yi mai muwafaka, amma yana shiryarwa bisa ga hanya ta hanyar karantarwa. Wa innaka latahdi, kana shiryarwa, ila siratin mustaqimin, zuwa ga hanya wanda yake miƙaƙe, siratul lahi, hanyar Allah, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, wanda shi adda abin da a cikin ƙasa da abin da a sama. Kun ga a nan gawa Allah ya jingina hanya, siratul lahi, hanyar Allah. Can kuma siratal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Can Allah ya jingina musu ita don su kabi. Nan ko Allah ya jingina ma kai ne hanyar don shi ya ƙirƙiro hanyar, shi adda ita, saboda haka ya jingina ma kai ne. Shi ya shar'anta hanyar kuma shi ya azata. Kaga tashi ta a mallake kenan, shi ya mallake da, don shi ya shar'anta ta kuma shi ya azata. Amma su ko jingina hanyar zuwa gare su, annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, jingina musu hanya mai kakkiya a ce hanyar su ce don su ke binta. Kun fahimta ko? An jingina musu ita don su ka bi. Shi ko Allah inda ya jingina ma kai ne hanyar, don shi ne ya shar'anta ta kuma shi ya azata. Don haka kenan hanyar Allah ta kuma hanyar su waɗanga da an ka ambata ce. Kama adafahu ila nafsihi ahyanan, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Bi itibari annahu huwa allazi shara'ahu wa wada'ahu. Me yasa an ka jingina ma Allah? Saboda lura da cewa Allah shi ya shar'anta hanyar, kuma shi Allah ya aza hanyar. Don haka wa adda hanyar kenan? Kaga na Allah ne. Allah shi adda hanya dai. Musulunci hanyar Allah ce, shi adda ita, shi ya shar'anta kuma shi ya aza li ibadihi, ya aza ma bayi na ita. Sannan wa annahu muwassilun ilaihi, sannan kuma an jingina ma Allah hanyar don ita ɗaya za a bi ta sadar da mutum zuwa ga Allah. In an bi ta sai zuwa ga wa? Sai zuwa ga Allah. Eh, ba ce wagga hanyar Kano ba ce, in ka bi ta sai ina? Ai ba Kano adda hanyar ba, amma in ka bi ta sai Kano. To Allah hanyar shi ce, in ka bi ta sai zuwa ga Allah, za ta sadar da kai zuwa ga Allah. Kaga kenan ta lura da abu biyu aka jingina ma Allah hanyar. Na farko ta lura da cewa Allah shi ya shar'anta hanyar kuma shi ya azata. Na biyu kuma hanyar in an bi ta za ta sadar mutum zuwa ga Allah. To ta wannan lura da waɗannan abubuwa guda biyu an ka jingina ma Allah ita. Fa huwa siratul lahi, wannan shine hanyar Allah ta'ala bi itibaraini, saboda lura da abu biyu. Wa siratul mu'minina, kuma hanyar mu'minnai ce.
Ita dai wannan hanyar miƙaƙƙiyar, bayan tana hanyar Allah, kuma hanyar muminai da. Misa aka jingina ta ga muminai? Bi itibarin wahidin, ta lura da abu guda, ta lura da abu ɗaya. An gane ko? Menene abu ɗaya ɗin? Wato cewa su ke binta, shi kenan. Shi ɗaya sa an ka jingina musu. Don mi? Don su ɗaya ke tafiya bisa gare ta. An gane ko? Amma shi Allah an jingina mai ita saboda lura da abu biyu: shi ya shar'anta ta, ya azata, kuma sannan sadarwa take zuwa gare shi. Su ko bayi muminai, annabawa, salihai, siddiƙai, shahidai, salihai, su ko hanyar su ta ita dai wannan hanyar guda miƙaƙƙiyar, hanyar su ce ta lura da mi? Ta lura da abu ɗaya, cewa su ɗaya ke binta, su ɗai. Kaga hanyar jirgin ƙasa, shi ɗai ka bin abi ɗai, kowa bai bi hanyar jirgin ƙasa. Don haka yan an ce hanyar jirgin ƙasa ta lura da cewa shi ɗai ke bi bisa gare ta. Su ko wannan hanyar miƙaƙƙiya, hanyar annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, ta lura da mi? Don su ɗai ka binta, su ɗai. Ba hanyar kafirai da ba, ba hanyar 'yan bid'a ba ce, ba hanyar mushrikai ba ce, duk ta yi ƙarhinsu. Waɗanga ɗai ka binta. Duk wanda bai cikin nau'o'in ga guda huɗu, to ba hanyar cita ba, bai bin wannan hanya. Amma waɗanga nau'o'i guda huɗu, su hanyar su ce, su ɗai ke tafiya a kanta. As-siratul mustaqim su ɗai ka binta, su ɗai. Don haka ɗan bid'a bai bin as-siratul mustaqim, bai akan ta. Mushriki bai akan as-siratul mustaqim. Dan shi'a bai akan as-siratul mustaqim. Eh? Yahudawa, Nasara, duk nau'o'in kafirai da nau'o'in bata ba su akan as-siratul mustaqim. Kenan as-siratul mustaqim hanya ce ta waɗanga ɗai guda huɗu: annabiyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Su dai akan da ba mai bi da yan ba su ba. Kamar hanyar jirgin ƙasa ce, ba mai bi zai shi, shi ɗai. An gane ko? Amma kuma ana cewa hanyar Allah ta wannan as-siratul mustaqim, hanyar Allah ta. Misa take hanyar Allah? Shi ya shar'anta ta, shi ya azata. Abu na biyu kuma, sadarwa ta kai zuwa gare shi, kamar yadda hanyar Kano ke kai ka Kano, eh? Hanyar Lagos ta kai ka sadar da kai zuwa garin Lagos. To haka nan ita wannan hanyar ta Allah, wanda ya bi ta za ta sadar da shi zuwa ga Allah. Siratullahi bi itibaraini huma annahu wada'ahu li ibadihi wa annahu muwassilun ilai, wa siratul mu'minina li'annahum humul ladzina yaslukunahu wahdahum. An gane ko? Wato hanya ce ta muminai ta lura da abu guda. Abu guda ne ake lura da shi a ce hanyar muminai da menene? Cewa su ɗai ke binta, waɗanga da an ka ambata, annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, hanyar su da su kaɗai. Amma hanyar Allah ta lura da abu biyu: kasancewa annahu wada'ahu, Allah ya aza wannan hanyar, ya shar'anta shi, li ibadihi, ga bayinai, wa annahu musilan ilai, kuma wannan hanyar yana sadarwa zuwa ga Allah. To ta waɗannan abubuwa guda biyu, lura da abubuwan guda biyu, sai a ce mai hanyar Allah. Wa siratul mu'minina, hanyar mu'minaita, wato waɗannan mu'minai su ne annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, hanyar su ce. Don mi? Li'annahum humul ladzina yaslukunahu wahdahum, don su dai ka binta. Don haka hanyar ta hi ƙarhin kowa in ba su ba. As-siratul mustaqim ta hi ƙarhin kowa in ba mu'minai ba, sai mu'minai kawai. Ta yi ma mushriki yawa, ta yi ma ɗan bid'a yawa, duk wani karkatacce bai iya bin as-siratul mustaqim, sai ‘yan gata, annabawan Allah, siddiƙai, shahidai, salihai, su ɗai addaida. Duk wani wanda ba su bai iya binta.
Wa qawluhu allazina an'ama Allahu alaihim an-ni'ma, aka ce hanyar waɗanda Allah ya ma ni'ima. Wa menene ni'ima din? Mi an ni'ima? A kullu fadalin wa ihsanin min Allah azza wa jalla ala ibadihi. Duk wata falala da duk wani ihsani wanda yake daga Allah azza wa jalla ala ibadihi, wanda Allah ya mabayi ne. In an ce falal ni'ima, to duk wata falala da duk wata kyautatawa wadda Allah ya yi mabayi ne, to ni'ima da. An gane ko? Siratal ladzina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗannan da Allah ya ma ni'ima. Menene ni'ima? Duk wata falala da duk wani ihsani wanda Allah ya mabayi ne, fa huwa ni'matun, ni'ima ne, dada ta duniya ta ko ta lahira ce. Wa kullu ma bina min ni'matin fa huwa min Allah. Duk abin da gare mu na ni'ima, to daga Allah yake. Duk abin da gare mu na ni'ima ta duniya ko ta lahira, to daga Allah ne. Fa huwa min Allah. Wa ni'amullahi qismani. Ni'imomin Allah ko sun kasu gida biyu. Ni'imomin Allah amma wa khasa. Akwai gamammu, kowa, hadda kahiri, hadda mushriki, hadda dan bid'a, kowa ya samu ni'imar Allah gamamma, kowa na samu. Kaga mumini ya sha ruwa, mushriki ya sha ruwan Allah. In rana ta hito, mumini ya gani, mushriki ya gani. A yi ruwa gonan mumini, a yi ruwa gonan mushriki. Mushriki, mumini ya sai nama ya ci, mushriki shi ma ya ci. Mumini ya sha zuma, mushriki shi ma ya sha. A mumini ya sha hura, mushriki ya sha. To nema ta ga mamma, kowa samu ya gai. Iskan Allah, mumini ya shaka, mushriki ya shaka. Mushriki ya ci tuwon Allah, ya zo ya ɓaci Allah, ya zo ɗora kuwa ɗan bid'a. Ama wa khasa, akwai gamamma wadda kowa da kowa ya shigo, ni'ima gamamma. Kuma akwai khasa keɓantatta. Sannan wal khasatu aidan qismani, khasatun akhassu wa khasatun am. Sannan ita ma khasa ɗin ta kasu gida biyu. Akwai khasa akhassu, keɓantatta keɓantatta. Sannan akwai khasa wadda take a'am. Za ku ji bayani a kansu insha Allah. Wannan khasa ce, amma kuma ta shahe duk waɗanda ta shafa, amma kuma wannan khasa ce sai waɗanda ayyanannun mutane. Kun ga ni'ima annabci ai ba kowa ka samu ba. Minan nabiyyin ni'ima ta annabci, amma kowa na samu. Siddiqa, abin nan, siddiqiyya, ita ni'ima ce ba kowa ka samu ba. Shuhada ba kowa ka samu ba. Salihin. Amma ita ni'ima ta annabci ita khasa ce a khas, keɓantatta kuma keɓantatta, wadda kowa bai samun da. Siddiƙi na ba su samu, shuhada ba su samun ni'imar nubuwa, salihai ba su samun ni'imar nubuwa, ta tsaya ga annabi na kawai. An gane ko? Amma waɗancan shine malam yake cewa, wato fal'ama hiya allati takunu lil mu'minina wa ghairil mu'minin, wadda aggaman ma wadda take kasancewa ga mu'minai da waɗanda ba mu'minai ba, kowa zai samu. Yanzu in Allah ya ruwa, kowa zai samu. In Allah ya hito da rana, kowa zai gani. Iskan Allah kowa zai shaka. Ruwan Allah kowa ya sha. Abincin Allah kowa ya ci. Kowa Allah ya ba lahiya, ya ba mumini lahiya, ya ba kafiri. Wali hadha law sa'alana sa'ilun, mala ya ce saboda haka da wani zai tambaye mu, hal lillahi alal kafir ni'ima, Ya tambaye mu ya ce, shin wai akwai wata ni'ima wadda Allah ya ma kafiri, ko Allah mu'minai ɗaya ma ni'ima? Akwai wata ni'ima wadda Allah ya ma kafiri? Da wani ya tambaye mu, za mu ce? Qulna na'am, sai mu ce eh, kahiri ma akwai ni'imar da ya mishi, lakinnaha ni'matun amma, sai dai ni'ima ta ga mamma wadda kowa da kowa na samu. Wa hiya ni'matu ma taqumu bihi al-abdan, ita ce ni'imar abin da jikunkuna ke tsayawa da shi. Ma taqumu bihi al-abdan, ni'imar abinci da abin sha da magani da lafiya da sauransu, sheda da komi na rayuwa, abin da dai jikunkuna ka tsayawa da shi. To wannan ni'ima kowa na samu, har da kahiri. La ma tasluhu bihi al-adyan, ba ni'imar da addinai ka gyaruwa da ita ba. Kaga ba da ni'imar imani ba, wadda addinai ka gyaruwa da ita, banda ita, wannan ga kafiri bai samu. Amma ni'imar abin da jikunkuna ke tsayuwa da shi, mislu ta'am wa sharab wal kiswa wal maskan wa ma ashbaha dhalika, fa hadha yadkhulu fiha al mu'min wal kafir. Amma misali irin ni'imar abinci, duk abincin da kaka iya ci, mushriki na iya ci. Duk abinci mai daɗi da zaka ci, mushriki shi ma zai ci. Da abin sha wanda haka sha, shi ma mushriki zai sha, da ɗan biɗa. Wal kiswa, da tuhahi, yadda kaka sa tuhahi, shi ma mushriki zai sanya. Wal maskan, da gida, yadda kake gidan gida ka zauna, shi ma mushriki sai ya zauna. Kuma ashbaha zalika, da dai makamanta wannan abubuwan hawa da sauransu. Ka hau mashin, mushriki shi ma ya hau, da ɗan biɗa. Ka hau mota, mushriki ya hau. Ka hau doki, mushriki ya hau. Ka hau jaki, mushriki ya hau. Fa hadhihi yadkhulu fiha al-mu'minu wal kafir. Wannan ni'ima da mumini da kafiri kowa ya shigo kenan. Ma'ana dai ni'imar duniya ita ta shahi kowa. Ni'imar duniya wadda bata shahi addini ba, ita agamamma da kafiri da musulmi kowa ya samu. Wa ni'matul khassa, amma ni'ima wadda ake ɓamtatta, wato ita ce ma tasluhu bihil adyan, abin da addinai ke gyaruwa da shi, min al-imani wal ilmi wal amal salih, shine imani. Ha, kun gane ko? Allah yana ba da imani ga wanda yake so. Ni'imar imani sai mu'mini Allah ke ba, abin da addinai ke gyaruwa da shi, min al-imani wal ilm, na imani da ilimi na shari'a, wal amal salih, da kuma aiki na ƙwarai. Fa hadhihi khassatun bil mu'minin, wannan ta tsaya ga mu'minai kawai. Shi kahiri an bashi ilimin sanin gari da a bashi ilimin duniya, zalika mablaghuhum min al ilm, iyakar duniya ita sun ga sani. Amma ilimin addini ba a ba kahiri. An gane ko? Wa hiya amatun lin nabiyina was siddiqina kashuhada'i was salihin. Wannan ni'ima, wato wa ni'matul khassa ma tasluhu bil adyan min al iman wal ilmi wal amal salih, fa hadhihi khassatun bil mu'minin wa hiya amatun lin nabiyina. Kun ga wagga khasa ce ga mu'minai ko? Amma ba khasa ce a khassu ba, khasa ce ta keɓanta ga muminai. To amma muminan nan duka kowane nau'i na muminai, bata keɓanta ga wani nau'i banda wani ba na muminai. An gane ko? Duk nau'o'in can guda huɗu duk ta shahe su. An gane ko? Ni'ima ta abin da addinai ke gyaruwa da su shine imani da ilimi da aiki na ƙwarai. To wannan ni'ima ta keɓanta ga muminai kuma, amma kuma ta game duk muminan da nau'o'insu guda huɗu ɗin nan da aka ambata, minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Duk wannan ni'ima ta game su. An gane ko? Amma kuma bata shahi kafirai ba. Kaga khassa ce, amma kuma ama ta wani ɓangare ta muminai. To duk ta game muminai, amma kuma bata shahi kafiri ba. An gane ko? Wa hiya amatun lin nabiyyin, ta game annabawa, wa siddiqina da siddiqai, wa shuhada da shahidai, wa salihin da salihai. Duk wannan ni'ima Abin da ke gyara addinai na imani da ilimi da aikin ƙwarai, duk nema ta game su. An gane ko? Annabawa su akan gaba ga imani da ilimi da aikin ƙwarai, annabawa su akan gaba. Masu bi musu su ne siddiƙai, masu bi musu su ne shuhada, masu bi musu su ne salihai. Idan aka ce imani wanda yake da shi addinai ka gyaruwa, to imani da ilimi da aikin ƙwarai, wannan ni'ima ta game su duka, duk nau'o'in ga guda huɗu. An gane ko? Walakin ni'matullahi ala nabiyina wa rusuli ni'matun hiya akhassun ni'ami. Amma ni'ima wadda take khasa kuma akhassu, ita ce ni'ima wadda Allah ya ma annabawa da manzanni. Ni'matun hiya akhassun ni'ami, ita ce mahi keɓan ni'imomi wadda waɗancan nau'o'in sauran guda uku ɗin da ba su samu. In an ce annabi, to siddiƙai ba su shigo ba, shuhada'u ba su shigo ba, salihai ba su shigo ba. An gane ko? Amma idan aka ce salihai, duk waɗancan uku na sama sun shigo. Don duk wanda yake, wato duk shahidi, duk siddiƙi, duk wanda yake annabi, to ai salihi ne. Amma ba kowane salihi yake aka cewa annabi ne ba, ko kuma siddiƙi ne ba, ko kuma shahidi ne ba. An gane ko? Haka nan idan aka to wannan kowace dai saman wata take game da wannan ma'anar, kowace tana sama ga wata. Ni'matullahi ala nabiyina wa rusuli ni'matun hiya akhassu ni'ami. Wastami ila qawlihi ta'ala, ka saurari magana Allah: wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ce Allah ya saukar da littahi gare ka. Wa Allah yake magana da shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal hikmata, Allah ya baka hikima, shine ainihin sunna. Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da ba kasance ka sani ba kamin aiko maka manzanci. Wa kana fadlullahi alayka azima, falala Allah ta zama mai girma gare ka. Don haka kaga kenan falala Allah, ni'ima Allah ta falala ta annabci, wannan ta tsaya ga annabawa kawai, ba kowa ake ba ba. Fa hadhihi ni'ima, wannan ni'ima ta ba da manzanci da annabci, allati hiya akhassu, wadda take ita ce mahi keɓanta, la yalhaqul mu'minuna fiha annabiyina, la yalhaqul mu'minuna fiha annabiyina, mu'minai ba su cimma annabawa gare ta. Kun gane ko? Wannan ni'ima ta mi? Ta manzanci da annabci, ni'iman manzanci da annabci. La yalhaqul mu'minuna, mu'minai ba su cimma fi annabiyina, ba su cimma annabawa gare ta, ba su samun wannan ni'imar, ba su cin musu ba, su cin musu. Bal hum dunahum, a'a, suna ƙasa gare su. Ni'ima Allah ya yi masu tunda ya ba su imani, amma kuma suna ƙasa ga annabawa, ba za su cimma darajar annabawa ba. Wa qawluhu siratul ladzina an'ama Allahu alaihim, hanyar eh to nan za mu tsaya ko? To